الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammacin Talata, 9 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake dawowa da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. Yau shine zama na uku a cikin karatunmu na Tarihul Khulafa, waton tarihin khalifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda jiya muna kan bayani ne akan wani hadisi wanda yake hadisi mai rauni ko mai matuƙar rauni, kusan ma in ce hadisi maudu'i, da wasu ke amfani da shi domin su tarkata khalifancin Banu Umayya ga baki ɗaya su zuba a kwandon shara, domin su aibanta kuma su munana khalifancin Banu Umayya, wanda daga cikin Banu Umayya ɗin nan akwai sahabbai, akwai kuma waɗanda suke tabi'ai ne, akwai masu bi ma tabi'ai. Sannan cikin abin da tabi'ansu suka aikata da masu bi ma tabi'ai akwai abin alkhairi, sa'annan kuma akwai abin da yake aka sai haka. Ba ko menene da suka aikata ake raddi ba.
Suna da alkhairai masu yawa, sannan kuma suna da abubuwa waɗanda suke na ƙi, abubuwa masu yawa. Domin ɗaya daga cikinsu shi ne ba da command aka kashe al'imamu Hussein. Kun ga wannan babban abin ƙi ne ko? Kisan al'imamu Hussein ba ƙaramin bala'i ba ne. Don haka mun san da cewa wannan aikin ba aiki ne na gari ba. To suna da ayyuka na gari da waɗanda ba na gari ba. To amma a nan ana so a game su gaba ɗai, a yi raddin duk abin da suka aikata, a nuna cewa su zai a condemn. To jiya muka ɗauko misalai na irin masu aiki da waɗannan hadisai, yadda suke yaɗa ƙarerayi. Muka yi amfani da lissafi, wannan common mathematics, muka gwadi irin yadda suke tafiyar da al'amuransu, cewa mutane ne waɗanda ba sa tsayawa su yi bincike isasshe gabanin su fito su faɗi magana. Koyaushe abin da suke buri shine su ɗauki abin da ya saba ma malaman sunna, su samu wata magana mai muni wadda za su jingina ta ga wani sahabi ko wani babban malami daga cikin maluman musulunci. Shi kaɗai ne burinsu. To sai muka ɗauki hadisin Tirmizi wanda suke amfani da shi, wanda yana cikin Almustadrak ala Sahihain. Yau ma a gurin sauri ma mun manta da Almustadrak, mun manta da Aljami na Imamu Tirmizi, mun manta da Almu'jam Alkabir na Imamu Tabarani, waɗanda na so in karanto kowannensu da sanadi ne, mu ji yadda ya zo da nashi sanadi da kuma matani. To amma dai kusan isnadin duka hanya ɗaya ce, sannan matanin ɗan bambancin da ake samun ƙalilan ne. Kuma dukkanin hadisin, sanadin hadisin a duk littattafan da ya zo yana tukewa ne daga Yusuf bin Sa'ad. Yusuf ɗan Sa'ad ya ce, ƙama rajulun ilal Hassan ibn Ali, wani mutum ya miƙe zuwa ga Hassan ɗan Ali, Hassan ɗan Ali ɗan Abi Talib, wanda ya ɗan ɗan Fatima ne bintun Nabi sallallahu alaihi wasallam, da shi da ɗan uwan shi Al-Hussein su ne shugaban samari aljanna, kamar yadda Annabi ya faɗi. Al-Hassanu wal Hussein ya ce sayyida shababi ahlil janna. Alhassan da Alhussein su ne shugabannin samarin 'yan aljanna. Duk saurayin da ya mutu bai kai shekarun balaga ba, idan aka sa shi aljanna za a sa shi ne ƙarƙashin leadership. President na wannan aljanna tashi su ne Alhassan da kuma Alhussein. To Alhassan ɗin, Allah ya ƙara mishi yadda, wani mutum ya miƙi ya kalli Alhassan ba da ma baya a Mu'awiya, bayan Alhassan ya yi ma Mu'awiya mubaya'a. Bayan wucewa sai da Ali, an samu shugaban musulmi guda biyu, Alhassan da kuma Mu'awiya ibn Abi Sufyan. Alhassan a Kufa, shi ko Mu'awiya a Sham, wanda musulunci yana tsananin kyamar haka. Ba ƙaramin bala'i ba ne ga addinin musulunci a ce ga shugaba biyu yau su ne ke shugabancin musulunci. Dole shugaba ɗaya ake yi. Bayan wata 6 ana ta takaddama da 'yan kwanaki, Alhassan ya fahimci cewa ya sauka ya bar shugabanci shine mafi alkhairi kuma shine ya fi cancanta. Don haka ya rubuta takarda zuwa ga Mu'awiya ibn Abi Sufyana radiyallahu anhum, ya ce to ni dai abinda nake so na sauka daga shugabanci, Amma da sharaɗi in ka aminta. Ya ba shi sharuɗa ko Mu'awiya ya aminta, Alhassan ya jiɗa shugabanci ga baki ɗaya ya tattaru ya koma ma Mu'awiya. Alhassan ya yi shugabanci ne na wata 6 kurun. Don haka shugabanci ya koma cikin kwanciyar hankali ba tare da yaƙi ba. Da ko ana ta rura wutar yaƙi, ana ta rura wutar yaƙi, wanda da an yadda an yaƙin da za a samu abin kashewa, abin kashewa mai yawa. In mun zo bayani akan watannin nan 6 na Alhassan, za mu karanta ɗurƙoƙi daban-daban da kuma mutum daban-daban na hadisa annabi da suka zo da cewa Alhassan shugaba ne, Allah zai yi sulhu da shi, zai kawo zaman lafiya ta hanya ta yi tsakanin jama'a ta musulmi guda biyu, wanda jama'an na tsakankaninsu an kashe mutane da yawa, an kashe sama ga mutum 20,000 masu yin sujuda su ce Allahu Akbar, waɗanda suke buɗe Alƙur'ani su karanta a matsayin littafin Allah, waɗanda suka yadda da Annabi Muhammad Manzon Allah ne, kuma suka yadda da abin bauta ɗaya ne shine Allah. An kashe mutane adadi ya ta sama mutum 20,000 tsakanin Ali da Mu'awiya. To yanzu kuma gashi ya kuma tsakanin Ali da Alhassan, sai Alhassan ya aje mulki ya ba Mu'awiya, Mu'awiya ya ci gaba da jan ragaman musulunci. Sai da Mu'awiya ya shekara 20 yana jan ragamar musulmi, shekaru ɗaya har zuwa shekaru 20, sa'an nan wafatin shi ya zo a shekara ta 60. Ya karɓi mulki shekara ta 40 bayan hijira, sa'an nan ya sauka shekara ta 60. To lokacin shekara ta 40 da Alhassan ya sauka, shi ya san dalilin da ya sa ya sauka, kuma tun bai sauka ba annabi ya ce lallai Alhassan zai sauka mulki domin a samu zaman lafiya. Ya ce kuma al'ummomin guda biyu da suke ta yaƙin juna, ya ce da awahu ma wahidu, da a wasu duka ɗaya ce, kowannensu Allah yake nufi. Wa ya faɗi haka? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe Alhassan da shi Imamu Ali duka Allah suke nufi. Mu'awiya ibn Abi Sufyana shi ma Allah yake nufi. Da awahu ma wahid. Wata ran kuna da fahimta ɗaya, amma kuma sai ya kasance a kasa samun jituwa tsakanin juna. Sai an yi faɗa mai yawa sa'an nan a dawo a zauna, sai a fahimci ma ashe duka abu ɗaya ake kira gare shi ko? To shine lokacin da Alhassan ya ba da mulki, sai wani mutum ya miƙe. Wannan mutumin yana miƙewa sai ya ce, faƙala ya ce, sawwatta wujuhal mu'minina, ka baƙanta fuskokin mu'minai. Gashi mai maka mubaya'a, mun zagi, mun zara takubban mu, mu zo mu yaƙi, mu kashe Mu'awiya da sojojin shi, amma ka zo ka bayar da mu. Ya ce wallahi sawwatta wujuhal mu'minin, ka baƙanta fuskokin mu'minai. Wata ruwayan kuma ta zo, ya musawwida wujuhil mu'minin, ya mai baƙanta fuskokin mu'minai. An gane? Ya mai baƙanta fuskokin muminai. Faƙala, sai al'imamu Hassan ya ce, la tu'annibni rahimakallah, ya ce Allah dai maka rahama, kada ka aibanta ni, kada ka zarge ni, kada ka yi ɓatanci gare ni. Fa innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam uriya Bani Umayya, an gwada mishi Bani Umayya ala minbarihi, akan mimbarin shi. An gwada mishi Banu Umayya bisa ga mimbarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasa'ahu zalika, sai wannan ya bakanta mishi. Fa nazalat inna a'tainaka al-kausar, sai gashi an saukan mai inna a'tainaka al-kausar, cewa lalle mu mun baka tafki al-kausar, domin ya zallallashi ga zuciyarka na abin da aka gwada maka na ƙabilar Banu Umayya suna hawa mimbarinka suna huɗu ba. Kaga hadisin na so ya nuna addinin musulunci addinin gidan wane da wane ne ko? Su 'yan gidan wane duk yanda suka yi musulunci, musuluncinsu ba a so.
Su kuma 'yan gidan wane yadda suke musulunci shi ake so, wanda ba shine makasudi na musulunci ba. Makasudi na musulunci shine abi Allah. Wanda duk ya bi Allah shine na Allah, wanda duk kuma ya ƙi Allah, komai kusanci ne da mai albarka. Kana da kusanci da wani mai albarka, kusancin bai amfaninka. Na saba karanta mana hadisi na 3350 da 4600 da 4768 da 4769 a littafin Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannafa, hadisi Abu Huraira, cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a yinin kiyama zai haɗu da mahaifin shi Azara. Yalqa Ibrahimu abahu Azara yawmal kiyama wa ala wajhi Azara qataratun wa ghabara. Alhalin fuskar Azara tana cike da wulaƙanci da ƙura. Gashi ya haifi annabin Allah, Annabi Ibrahim, amma kuma ga fuskar shi cike da wulaƙanci da ƙura, ga ta nan ta yi baƙi ƙirin. Yana hango ɗanɗan shi Annabi Ibrahim, sai ya zaburo, sai ya zo wajen Annabi Ibrahim ya ce, fa kai ni fa ne babanka, don haka ka kiyaye. Sai Annabi Ibrahim ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, innaka qad wa'adtani, tabbas ya Allah ka yi mini alƙawali cewa baka bakanta mini a wannan yinin na kiyama. To fa ayyu khizyin akhza min anna abi al-abad, shin wani irin wulakanci na yafi a ce babana yana wanda an ka nisanta shi da rahmar Allah? Yana rufe baki sai a ce, ya Ibrahim, ma ta hata rijilaika, dubi abin da yake ƙarƙashin ƙafafuwanka, ai unzur ma ta hata rijilaika. Yana duba sai ga an juya sura uban, an mai da shi ya koma kura, ta yi wanka da zawo da kayan ƙazamta. Sai a ɗauki kuran, sai a jujuwa ta, a jefa ta cikin wuta. To nan Allah ya mishi haka ne domin an riga an yi alƙawalin lallai sai an sa kafirai wuta ko? Allah ya faɗa mishi, inni haramtul jannata alal kafirina, na haramta aljanna akan kafirai. To sai a ɗauki kura a jefa shi dai, kaga bai ga an ɗauki mahaifin shi ba ko? Kura ya ga an ɗauka, kaga an mishi raguwa a nan da ya ga mahaifin shi da surar ta mahaifin nashi, gashi an ɗauka ana ja za a jefa a cikin wuta. To ashe duk yadda kake da kusanci da wani mutumin kirki, wannan kusanci bai amfana ka sai in ka bi Allah. Don shi ne kusancin Abu Lahabi da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai amfane shi ba ko? Abu Lahab baffa Annabi ne, da Abu Lahab da Abdullahi mahaifin Annabi, da Abu Talib mahaifin Ali, da Hamza da Al'abbas da sauransu, duka mahaifinsu ɗaya, da ɗiyan Abdulmuttalib ne. Amma da bibi Allah baya Allah ya da shi, kaga Allah wuta zai jifa shi ko? Da bai bi Allah ba, Allah wuta zai jifa shi. Tabbati yada Abi Lahabin wa tabb, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran, sayasla naran zata lahab. Kaga Allah zai kuna shi cikin wuta. Allah ya faɗi bi nassil Qur'ani ko? Kuma ga shi ƙanin baba Annabi ne, amma kuma Allah ya yi alƙawali zai jefa shi a cikin wuta. Don haka addinin Musulunci ba addini ne da ya zo da tallar ƙabilanci ba. To a nan wai saboda Annabi ya ga Banu Umayya, su Usman bin Affan kenan, su Muawiya ibn Abi Sufyana, an gwada mai su cikin bacci, ga su suna hawa mimbari suna ba, sai rayuwar Annabi ta ɓaci. Da ya tashi sai Allah ya lallashi zuciyar shi. Cikin lallashin da ya mishi sai ya saukar mishi, inna atina kalkausar, to an baka kyautar wani tafki na Alkausar wanda yake cikin aljanna, wanda tafki ne da ka sha ruwan shi baka koma jin kishirwa har abada. Wa nazalat hadhihi al-aya, sannan sai wannan ayar ta sauka, Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Allah rama, sai a karanta mana suratul qadri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
To daga nan wai sai aka saukar da wannan surar cewa inna anzalnahu fi lailatul qadri, mun saukar da shi a cikin lailatul qadri. Wai lailatul qadri yana nufin mulkin Ali shine lailatul qadri. Wa ma adraka ma lailatul qadri, me ya sanar da kai abin da ake kira lailatul qadri? Waɗannan shekarun 4 na mulki Ali, me ya sanar da kai darajar da ke gare su? Sai aka ce lailatul qadri, waɗannan watannin 4 da ake kira lailatul qadri, khairun min alfi shahr, sun fi wata 1000. Wata 1000 su ne mulkin Banu Umayya kamar yadda suka faɗi. An fahimci wannan? Tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha, mala'iku da arruh, mala'ika Jibril suna sauka a mulkin Ali bi izni rabbihim, ko da izinin ubangijinsu, min kulli amrin salamun hi hatta matsala alfajiri. Duk dai da sun ka fassara, za ka ga in ka ɗauki littattafan tafsirinsu za ka ga yadda suke ta bayani, suna kushe shugabancin Banu Umayya ga baki ɗaya. To ɗaya daga cikin marwaita hadisin, ƙalal Qasim, sai Qasim, ɗaya daga cikin marwaita hadisin da ake kira Qasim bin al-Fadl al-Huddani, ya ce fa'adadnaha, sai muka lissafi mulkin Banu Umayya, fa'iza hiya alfa shaharin, sai gashi ya kama wata 1000 cif, la yazidu wa la yanqusu, bai ƙara ba ko bai rage ba, cicicif, bai ƙaruwa daga haka ko bai raguwa daga haka. Shine hadisi na 3350 a aljami'i na Imamu Tirmidhi. Sa'annan hadisi na 4799 a cikin al-Mustadrak ala sahihaini na Abu Abdullahi al-Hakimun Naisaburi. Ga shi nan dai inda hadisi ya zo kamar al-Mu'jam al-Kabir na Imamu Tabarani da sauransu. To anan sai muka ce wannan hadisi shi da kanshi ya rusa kanshi, kamar yadda jiya bayanin da muka yi ko? Domin ko Banu Umayyan da suke magana sun fara mulki shekara ta 40, sa'annan sun ƙare shekara ta 132. Wanda ya fara cikinsu, kamar yadda su suke hange, ba su san abin nan da Bahaushe ke faɗi ba, cewa kifi na ganinka mai jar makoma ko? To ba su san da wannan ba, sai suka ɗauka daga bakin shekara 40 na Mu'awiya ibn Abi Sufyana, suka ce shine farko, zuwa shekara ta 132 shugaban Banu Umayya, sarki daga cikin sarakuna, khalifa daga cikin halifofin Banu Umayya na ƙarshe, an kashe shi ne a shekara ta 132, wanda ana kiran shi Marwan bin Muhammad bin Marwan. An kashe shi ne shekara ta 132 bayan ya cika shekara 5 bisa mulki. Sai 'yan gidan Abbas, jikokin Al-Abbas baffa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifin Abdullahi bin Abbas, shi ‘ya'ya ne, jikoki ne, su kuma sai suka karɓi mulki. Shi ake kira mulki na Abbasiyun. Abbasiyun su sai da suka zarce shekara 500 sannan suka bar abin nan, Suka bar Baghdad, suka sake suka koma Misira, suka sake ɗana shekaru ɗaruruwa a can. Sun kuma zauna a Andalus, har yanzu akwai su a Andalus. An gane? In mun zo zan faɗa muku su a Andalus. Banu Umayya ne. Ni na ga har guda cikin 'yan ƙwallo ma akwai, yana cikin Banu Umayya. Sannan akwai wani basaraki wanda aka yi a Catalonia, na ganin wuraren 2019, duka suna daga ciki, kuma su sun san Banu Umayya ne, sun san da haka. Don haka har yanzu akwai Banu Umayya ɗin suna nan, danginsu Usmanu bin Affan ne. Ina fatar an fahimci wannan. In mun zo kansu za ku ji su, za ku ji yadda suka yi, za ku ji inda suke, za ku ji yadda suke, za ku ji komi game da su. Haka ma Banul Abbas su ma za ku ji su. Haka ma waɗanda ake ce masharifai, waɗanda ke nasabta kansu da annabi ko? Domin akwai wasu waɗanda ke nasabta kansu da annabi amma ƙarya ce suke, ba su da wannan alaƙar da annabi. Da ko ba mamaki za mu yi ɗaiɗaiɗai da su insha Allahu ta'ala. To da shekara ta 40 zuwa shekara ta 132, shekaru nawa kenan? Shekara 92. Domin idan kai 132 a ɗebe 40, abinda zai rage shi ne 92. To shekara 92 suka yi bisa mulki. To sai dai shekarun nan 92 an samu shekara ta 64 zuwa ta 73, shekaru 9 kenan, mulki ya ɗan kucce musu. Sun ɗebi mulki daga Mu'awiya ibn Abi Sufyana. Mulki ya zo zuwa ga Yazidu bin Mu'awiya. Shi kuma da ya wuce sai mulki ya koma ma Mu'awiya ibn Yazid bin Mu'awiya bin Abi Sufyana, shekara 24 sai mulki ya kucce musu. Lokacin Marwan bin al-Hakam sai zamanto mulki ya kucce musu. Abdullahi bin Zubair ya fito a Haramain, ya yi ƙarfi har cikin ƙasar Sham, ya ɗibi mutane. Sai da shekara 9 yana shugabanci sannan ya wuce. An rusa ɗakin Ka'aba a lokacin, an yi abubuwa masu yawa waɗanda duk za mu zo mu ji su ɗai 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 yadda suka faru. An yi kisan gila a garin Madina wanda ba a taɓa yin irin shi ba a tarihi. Masallacin Annabi an cika shi da gawawwakin mutane. An yi ɓarna mai yawa a wannan lokacin. To Abdullahi bin Zubair sahabi ne, ya shekara 9 ko? Sannan sai mulki kuma ya sake dawowa hannun Banu Umayya. Da ya sake dawowa hannun Banu Umayya, sai dawo hannun Abdulmalik bin Marwan. Da bakin shekara ta 73 har zuwa ta 132, inda ya kare daga Marwan bin Muhammad bin Marwan. To kaga ya yi 24, sannan aka samu tsinkewar shekaru 9. Bayan haka nan sai sake yi shekara 59. To idan ka ɗauki 24 ɗin nan da 59 ɗin nan ka haɗa su, za su tashi 83. Sai suka ce 83 da wata 4. 83 da wata 4 kuma lalle su ne wata 1000. Domin in kai 83 sau 12, ba shi a shekara ba? 83 sau 12 zai tashi 996. To da wata 4, 996 a tara da 4, kaga wata 1000 kenan. Sai suka ce don haka Banu Umayya wata 1000 suka yi. Sai muka ce a'a, objection, mu ba mu yadda ba. Mu'awiya shine shugaban Banu Umayya na farko. Gabanin Mu'awiya bin Abi Sufyana ai akwai Usman bin Affan, ai shi ma Banu Umayya ne. Kuma su masu wannan aikin suna yawan aibanta jagorancin Usman, khalifancin Usman, suna cewa khalifanci ne na Banu Umayya, an ɗauki Banu Umayya aiki, an yi mi da haka ma aka kashe Usman, aka ci ya ba 'yan uwan shi Banu Umayya mukamai. Kuma yin ka ja salsalar Usmanu za ka ga Banu Umayya ne. Usmanu Bin Affan bin Umayya bin Abdishams bin Abdimanaf bin Qusay ko? In ka ja ka ja sai kai ta tafiya. To kaga nan bin Umayya shi muke son ya fito. Usmanu yana cikin Banu Umayya, kuma shekaru 12 ya yi bisa mulki. Shekara nawa? Shekara 12 bisa mulki. Don haka in aka ɗauka waɗannan 83 nasu, 83 da wata 4, sai an tara da 12 ɗin Usman, shi ne mulkin Banu Umayya. In ko ka tara zai koma 95 da wata 4. 95 da wata 4, in ka ce 95 sau 12, nawa zai tashi? 95 sau 12, 1140. Sannan ga huɗu ɗin da suka ƙara ko? 1144. Shi a alfu shahar. Kaga wata 1144. To ina suka yi da 144? Ina suka yi da wata 144? Kuma shi hadisin cewa wata 1000 Banu Umayya suka yi, alhalin ga lissafi ya ba da 1444. Sai wani ya buɗe baki ya ce ai shi Usmanu da ya yi ya wuce, sai da aka samu Ali da Al-Husaini da Al-Hassan suka yi, su kuma in ga jimlatan lokaci ɗaya suka yi. Muka ce a'a, su ma ba jimlatan suka yi ba. Da aka samu Mu'awiya ibn Abi Sufyana, sai da aka samu Yazid bin Mu'awiya, sannan aka samu Mu'awiya ibn Yazid shekaru 24, sannan aka samu break na shekaru 9 waɗanda aka yi wake mulki wannan lokacin Abdullahi ibn Zubair shi ke mulki. Da aka su ma an yi cutting, nan ma su nasu shekara 9 aka yi cutting. Tsakanin Usmanu da Mu'awiya ma shekara 4 ne da 'yan watanni aka yi cutting, nan ma ya yi kusa. Don haka bai yiwuwa ka ɗauke shi a haka. Idan ku haka nan ne aka ce a'a, to sai mu ce a cire Abdullahi bin Zubair. In ka ce baka yarda da mulki Abdullahi dan Zubair ba, to sun zama 92 kuma. In kuma kasa shi sun zama 83 da wata 4, amma kuma ga na Usmanu can ɗauko haɗa. Duk yanda ka yi, duk yanda ka shiga ka fita, mulkin Banu Umayya ba wata 1000 ba ne. Don haka cewa an saukan mu annabi wai Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, cewa alfi shahr ɗin nan mulkin Banu Umayya ne, to ba haka yake ba. Mulkin Banu Umayya ba wata 1000 ba ne, wata 1444 ne. An fahimci wannan? Wata 1400, 1144, 1144 su a watannin da suka yi bisa mulki. Kaga mathematically ka lalata wannan. To duk inda annabi ya yi hadisi, bai yiwa a zo wajen lissafi a same shi ba lissafi bai tafi daidai ba. Duk hadisin da lissafin da ke cikin shi bai tafi daidai ba, hadisin ya rusa kanshi da kanshi. Shi yasa malamai irin su Alhafiz Ibn Kasir suka ce wannan hadisi ne munkari. Gashi can dai cikin isnadi ne ana maganganu. To na aji maganganun cikin isnadi ne, na ɗauko cikin matani ne, matani ne ma na ƙaryata kai ne. Don Allah bai saukan mu annabi lissafi wata 1000 ka zo a lissafa shi a gane shi ba 1000 ba. An fahimci wannan? Bai yiwa Allah ya yi ƙarya, annabi bai ƙarya. Don haka kaga wannan labari ne kurum suke yi. Ina fatar an fahimta. Don haka wannan hadisin bai inganta ba. In mun zo wajen shugabancin Banu Umayya duka za mu tattauna wannan. Shugabancin Banu Umayya yana iya kamawa mutum 13 suka yi shugabanci. In an sa Usman bin Affan sun zama 14. To akwai shugaba ɗaya wanda shi sama-sama ya samu mubaya'a lokacin Abdullahi ibn Zubair. Shugaba ne amma na 'yan wasu wurare kalilan.
Bai samu karɓuwa ba, ana kira ne Marwan. In an lissafa har da shi, to shugabancin su mutum 15 ne, khalifa 15 ne na Banu Umayya. Ina fatar an fahimta. In ko ba a sa Marwan ba, 14 ne. Kun ji yadda suke nan khalifofin Banu Isra'ila, abin da Banu Umayya, kuma za mu ɗauke su insha Allah nan gaba, za mu tattauna su, za ku ji ajaib cikinsu. Lokacin shugabancinsu abubuwa da dama sun faru. Lokacin shugabancinsu ne aka haifi Abu Hanifa, Nu'man bin Sabit, shekara ta 80 bayan hijira. Lokacinsu ne aka haifi Imamu Daril Hijira, alimul Madina, Imamu Malik bin Anas, shekara ta 93 ko 94 bayan hijira. Ko kaga khalifofi biyu, abin nan malaman nan guda biyu daga cikin malaman mazahibul arba'a. An gane? Kaga cikin shugabancin Banu Umayya aka haife su, suka yi wafati cikin shugabancin Banul Abbas. Su kuma Imamu Ahmad bin Hanbal da Imamu Shafi'i, su kuma an haife su ne a cikin shugabanci na Banul Abbas. Ina fatan an fahimta. An haife su a shugabanci na Banul Abbas, suna cikin gefen Abbasiyun kenan. To su kuma Banul Abbas jikoki ne na Abbas bin Abdul Muttalib, baffa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifin Abdullahi ɗan Abbas, mahaifin Fadalu bin Abbas. An gane? To su sun fara nasu shugabanci ne daga shekara ta 132 bayan hijira ila illa ma sha Allah, har ma zuwa shekara ta 659 bayan hijira. Suna zaune a Iraki, su ake kira Khulafa'ul Iraqiyin. Iraki suke zaune, sannan mulkinsu ya cire ya koma ƙasar Misira. Da shekara ta 659 illa ma sha Allahu, duk su ne ke ta mulki, su ne ke ta mulki. Sai fa in Mahadi ya zo, sa'an nan zai karɓa. Shi ko Mahadi, Annabi ya ce daga zuri'a ta ne, ‘ya'yan Fadima, cikin tsatson Fadima. An gano wannan? Nan za a samu Mahadi. Sunan Mahadi suna Annabi, sunan baban Mahadi kuma sunan baban Annabi. An gane? Suna ne Muhammad bin Abdullah, kuma jika Annabi ne ta gefen yashi Fatima, shine shugaba na ƙarshe. Yanzu kaga ai daular an kife ta tuni, babu kuta, ta ƙari ne daga Banul Abbas na aka kife ta. Za mu zo mu ji yadda an ka kife ta insha Allah ta'ala. To su ma kansu an yi musu hadisai yadda aka wa Banu Umayya, sai dai su hadisan zaka ga mafi yawa hadisan yabo ne. Su ko Banu Umayya sun tara hadisi ya fi 20 wanda suka su ne kawai ake ta yi, ana ta ƙoƙarin yin ta'annaci da kuma aibantawa gare su. Akwai hadisi wanda yana a littafin Silsilatul Ahadisi Da'ifa wal Mawdu'a, ko shine hadisi ina ganin na 82. In ka ɗauka isnadin daga Ibrahim An-Nakha'i, daga Alqama, daga Ammar bin Yasir, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan hadisin wai Annabi ya ce ma Al-Abbas: "Ya Abbasu, inna Allaha fataha hadha al-amra bi, lalle Allah ya buɗe wannan al'amarin da ni, wa sayahtimuhu bi gulamin min waladika, da sannu zai rufe wannan shugabancin na wannan al'ummar da wani yaro daga cikin ‘ya'yanka, yamla'uha adalan kama muli ajawran, zai cika duniya da adalci kamar yadda aka cika ta da zalunci. Wa huwa allazi yusalli bi Isa, wa shine zai salla tare da Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
Kaga kenan kamar suna son su nuna cewa Mahadi yana cikin al-Abbasiyuna ko? To wannan hadisi ne maudu'i, hadisin ƙarya ne. Ɗaya daga cikin maruwaitan shi shi ya ƙirƙiro shi, wanda ake kira Ahmad bin al-Hajjaj bin Salt. Ahmad bin al-Hajjaj bin Salt shi ya ƙirƙiro wannan hadisin. Hadisin ƙarya ne, bai tabbato, bai inganta ba. Mun san an yi maƙaryata can baya ko? Na ta ba mu misalin sa waɗanda suke ta ƙirƙirar hadisan ƙarya. Na taɓa ba mu misalin wanda yake ƙirƙirar Imam Ahmad da Yahya ibn Ma'in hadisai ko? Suka samu labari wata rana sai suka shigo masallaci inda yake ƙareraye shi. Kawai sai ya miƙe bayan an gama sallah. Sai assalamu alaikum wa rahmatullahi ya ku jama'ar musulmi. Yace za mu ci gaba da inda muka kwana hadisanmu. Haddasana Yahya ibn Ma'in wa Ahmad ibn Hanbal qala haddasana fulanun an fulanin an fulanin. Ya ja hadisi ya hidari. Suna nan sun kashe kunne suna saurare shi. Can Yahya ibn Ma'in ya kasa haƙuri ya ce kai, ya miƙe ce shin bawa Allah, shin ka taɓa ganin Yahya ibn Ma'in da Ahmad bin Hanbal? Yace ya Hausar na taɓa ganin su, ai ba su da ɗalibi irina, ni ne babban almajirinsu. Sai Imamu Ahmad ya dibi Yahaya, Yahaya ya dibi Ahmad. Sai Yahaya ya miƙe kawai ya ce to ana Yahaya ibn Ma'in wa hadha Ahmad ibn Hanbal. Sai ya buga tsoki ya ce ai to ku da ma sanannu ne, gauga'u ne, an ce maka kai kaɗai ne Ahmad ibn Hanbal, kai kuma kai kaɗai ne Yahya ibn Ma'in. Ya ce to na yi karatu ga Ahmad bin Hanbal, malami mai suna Ahmad bin Hanbal da malami mai suna Yahya ibn Ma'in ya hidari. Kun ga kwasa karan mahaukaciya ko? To zamuna ne waɗanda an yi ƙirƙirar hadisan ƙarya daban-daban. To wanga hadisin ƙarya ne. Shi ma akwai hadisin Ali bin Zaid bin Jud'an wanda ya karɓo daga Sa'id bin al-Musayyib, shi kuma daga Abu Huraira, shi kuma ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ala ubashiruka ya Abal Fadl. Yace eh, ba zai maka bushara ba ya kai baban Fadl. Yace to ka sani inna Allah azza wa jalla inna Allah azza wa jalla taha bi hadha al-amra. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya buɗe wanga al'amari da ni, ni ne farkon shugaba na musulunci. Wa bi zuriyatika yahtimuhu, da zuri'aka kuma zai rihewa. Allah zai rufe da zuri'aka. Wai ana so a nuna su ma Abbasiyun annabi ya nuni da cewa za su yi shugabanci. To waɗannan lokuta ana yawan ƙirƙirar hadisai. In mun ci za mu ba da misalai na hadisan ƙarya ga sunan. Akwai wani maƙaryaci wanda ya zo wajen wani basaraki, sai ga basaraken nan na kiwon tattabare ne. Shi kenan don ya samu shiga ga basaraki sai ya ce haddasa ni fulani, ya ja hadisi, manzon Allah ya ce ai ita tantabara kaza ce. Sai basaraken ne ya ce wa ne ka ji tsoron Allah, yanzu manzon Allah ya hadisan tantabara tattabara. Zai ce duk aka mata tattabarin ne a yanke ga baki ɗaya. An fahimta? Duk aka mata tattabarin na a yanka gaba ɗaya. Aka kama su aka yanka, ce inda ku za ku sa awa annabi ƙarya to a yanke ko a huta. To ana samun irin wannan. To akwai khalifanci na Abbasiyun ya zo, in mun zo za mu ji don hadisan da aka ɗauko na wannan khalifancin. To kun je da khalifancin ya kasance na musulunci, ya fara ne daga Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Alhassan, sai Mu'awiya ko? Da Mu'awiya aka ja dubbanu Umayya suka yi ta tafiya sai da aka shekara 24, sannan Abdullahi bin Zubair ya shigo. Ya shekara 9, Banu Umayya suka sake amsa sai da suka shekara 59, shekara ta 132 bayan hijira kenan. Sannan Banul Abbas suka ansa. Banul Abbas kan sun fi shekara 800 bisa mulkin, sun fi shekara 900 bisa mulkin su. Ina fatar an fahimta, har zuwa lokacin da mulkin ya kucce musu ga baki ɗaya.
To harkar khalifancin musulunci da bayaninta ya fara ne a ƙarshe-ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi yake cikin rashin lafiyar shi ta wafati, wanda ya yi rashin lafiya tun daga dawowar shi daga Hajjatul Wada, amma dai kwanaki 10 na ƙarshe su suka fi tsanantuwa, waɗanda Annabi ya karantar da abubuwa da dama cikin kwanakin nan 10, kuma ya ba da tsoro matuƙa cikin kwanakin nan 10, domin ko kwanaki 10 ne da yake yawaita suma yana tashi cikinsu. Sannan kwanaki 10 ne da yake yawaita gwada ma mutane alama cewa fa shi fa an kawo ƙarshen rayuwar shi. Don ya aiki Mu'azu ibn Jabal zuwa ƙasar Yemen, yema Mu'azu rakiya har bayan gari. Sai da aka tasamma bayan gari ya ce, ya kai Mu'az, ya ce da Allah in ka tafi Yemen ba za ka dawo garin Madina ka iske ne ba, sai dai ka shuɗe ga kabarina. Kuma haka aka yi, Mu'az ya dawo ya shuɗe ga kabarin na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya tara iyalin shi wata rana, duk kowa da kowa aka taru, ya ce har Fadima ta baro gidan mijinta ta zo. Ummul Mu'minina Aisha ta ce kowa ya taru, Fadima ake jira, sai ga ta tako. Ta ce wallahi tafiyar ta bata raga komai ba ga tafiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tana zuwa sai Annabi ya ware mata guri kusa gare shi, dama gare shi, ya ce ta zo ta zauna. Ta zauna, sai Annabi ya mata magana cikin kunne. Sai dai wannan ba zumɗe ba ne ko? Imam al-Bukhari ya yi babi mai nuna muka ba zumɗe ba ne, domin wani yanzu yana girgiza kai ya koma jibi ka ji ya ce Annabi zumɗe ya kai. Kun san Najeriya komi ake yi. To ba wani zumɗe ba wani tsegumi ne Annabi ke yi ba, saƙo ne yake isan mata. Yana mata magana ta farko sai aka ga Fadima ta fashi da kuka, ta ɓata rai. Sai kuma Annabi ya sake jawo ta, ya yi mata magana cikin kunne, sai aka ga ta fashi da dariya. Bayan an watsa taron, Ummul Mu'minin Aisha ta nemi ta da ta faɗa mata menene Annabi ya faɗa mata ta ɓata rai har da kuka, kuma ya sake faɗa mata na biyu, ta yi murmushi, ta yi dariya. Ta ce a asirin Annabi ne, ba za ta faɗi ba. Sai bayan wucewar Annabi sannan take faɗi. Ta ce ai saƙo na farko Annabi ya nuna mata fashi kenan, shi fa tashi ta zo, Annabi zai koma ma Allah. Magana ta biyu kuma da ya faɗi zai ce cikin iyali ne kaf ita za ta riga kowa riskuwar shi, don haka ita za ta fara cimma Annabi a cikin aljanna. Kuma haka aka yi, bata wuce watanni 6 da rasuwar Annabi ba ita ma ta bi shi. Za mu zo mu yi bayani wa fatin Fatima a lokacin As-Siddiqul Akbar, lokacin ta yi wafati. Za mu ji abin da wasu suke faɗi, suna ƙoƙarin su nuna wai sahabbai su suka kashe Fatima. La haula wala quwwata illa billah. To anan zan ɗauki ɗaya daga cikin abubuwan da suka faru muhimmai, wanda gobe zan sa da sa sauran. Wannan kuma ba wani abu bane, wata Alhamis wadda Annabi bai maimaita wata Alhamis duniya ba, daga gare ta bai sake wata Alhamis ba. Daga wannan Alhamis, gobe Juma'a, Asabar, Lahadi, shikenan daɗa Annabi bai kuma fitowa ba. A tanin safiya ta waye Annabi ya yi wafati. Da kun ga kusa-kusa ga wafatin shi ne ko? To a lokacin sahabbai sun taru, daga cikinsu akwai sababbin musulunci, kuma daga cikinsu akwai tsofaffin musulunci, akwai ma muhajirai su Umar, duk suna wannan gurin. Annabi na cikin tsananin jin rashin lafiya, jikin Annabi ya yi tsanani, sahabbai hankalinsu ya tashi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbai sun taru, sai ya ce otuni bi kitabin, ku zo min da wata takarda, aktubu lakum kitaban, wanda zan rubuta muku wata irin takarda, la tadillu ba'dahu, In na rubuta muku wannan littafin, in ko riƙe shi ba ku ɓacewa bayan wannan littafin har abada. Ku kawo takarda in rubuta muku wani littafi wanda da ku riƙe littafin ba ku ɓacewa har abada. Kun ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. To wannan hadisi an samu 'yan baya sun riƙe shi saboda abin da ya faru wannan gurin na irin yaya tsakanin sahabbai, ijtihadinsu. Sababbin musulunci daga cikinsu suna ganin cewa shin ko Annabi ya shiga cikin sabbatu ne na rashin lafiya, domin sun san da cewa ɗan adam in bai da lafiya, ga al'ada ya rashin lafiya ta yi mishi tsanani yana sabbatu ko? To ba su san haka ba ta yiwa ga Annabi ba, korarren abu ne ga Annabi ba, saboda su sabbaƙin musulunci ne. Shi ko Allah bai kama su da wannan ko? Rafi'a an ummati al-khat'u wan nisyanu wa mastakruhu alayhi. Wannan yana cikin al-khat'u saboda ba su sani ba. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Wanda manzo Allah ya yi wannan maganar ne domin ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, kamar yadda zan buɗe abin in yi ɗaiɗaiɗai da shi tiryan tiryan har sai mai ganewa ya gane. Na farko da ya faɗa musu haka ne domin ya jarrabta su, shin bayan wucewar shi akwai wani wanda zai kawo musu wata takarda ya ce musu ga ta nan tafi littafin Allah su yadda? Na biyu, ya yi haka ne domin ya rubuta musu wane ne khalifan musulunci. Da ya rubuta halifan musulunci, kaga babu jayayya. In ya zan babu jayayya, ba a samu masu halaka. To shi Umar ya yi fahimta ta farko cewa manzo Allah yana jarabta mu ne, ya ga cewa shi anya bayan wucewar shi wani zai iya zo muna ya ce muna manzo ne mu yarda da shi ko kaka. Musamman a wannan lokacin sun Musailama bin Habibil Kazzab sun hito suna da awar annabci ko annabawan ƙarya sun fara fitowa suna ta da'awa, har Musailama ma ya aiko mu Annabi takarda, ya kai Muhammad daga Musailama bin Habib zuwa ga Muhammad ɗan Abdullahi, ya ce Allah ya aiko ni, ya aiko ka, ya baka rabin ƙasa, ya ba da rabin ƙasa, amma ku Ƙuraishawa ba kere gare ku, don haka ka yi bayani, ni ke da rabin ƙasa, kai ke da rabin ƙasa, sai a zauna lafiya. So kun ga sai Umar kai tsaye ya gane. Kamar da zan ɗauko ga littafin Fathul Bari nan na Ibn Hajirin al-Asqalani a mujallar na 7, za mu gani, za mu shida mujallar na 7 shafi na 832, za mu gani, za mu shaida cewa lallai lallai wannan fahimta wata baiwa ce ma Allah ya ma Umar. An gane? Sai Umar ya ce inda na kitabun lahi, ya ce kai jama'a, gunmu akwai littafin Allah, hasbuna, ai ya isan muna. Wannan maganar lalle zuciyar Annabi za ta yi daɗi cewa ashe musulmi sun fahimci cewa bayan wucewar Annabi za su riƙi littafin Allah. Imamu Nawawi ya ce wallahi wannan wani fiƙihu ne Allah ya jeho ma Umar, fiƙihu wanda bai jeho ma kowa ba. Da Umar ya kuskure nan da manzo Allah ya mayar mishi da raddi ko? Sannan na biyu kuma mutane sun sha manzon Allah da kai, an cika ɗaki ana ta yaya. Sai Umar ya ce musu kai, annan nabiya sallallahu alaihi wasallama galabahul waja'u, ku fa sani manzon Allah zazzaɓi ya rinjaye shi, ya yi mishi nauyi, ku daina mishi kuwa, ku daina wahala shi, ku daina matsa mishi. An gane? Wa inda na kitabullahi hasbuna, muna da littafin Allah aidi ya isan muna, shikenan kowa ya aminta da littafin Allah. In an ce an aminta da littafin Allah, Annabi na bakin ciki? Wa ya zo da littafin? Saboda in muka ɗauki ruwayoyin tiriyan-tiriyan ga littafin Umdatul Qari sharhu Sahihul Bukhari, Mujalladi na 16 ne wannan, volume na 16 ne. Muna iya sai mu buɗa shafi na 441 zuwa shafi na 442. Idan muka buɗa tun ma daga na 440, Imamul Muhaddisina, wato Imamul Bukhari Alkabashin Natih, yana cewa haddasana Qutayba, haddasana Sufyanu, an Sulaimana al-Ahwal, an Sa'id ibn Jubair qala qala Ibn Abbas, ya ce Abdullahi dan Abbas ya ce yawmul khamis, ya ce ranar Alhamis. Wa ma yawmul khamis, ya ce me sai ya sanar da kai abin da ake kira ranar Alhamis. Wato Alhamis ɗin mai girman sha'ani ce ga Abdullahi ɗan Abbas ko? Ya ce to in baka san wannan Alhamis ɗin ba, ka sani yau. Ishtadda bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waj'uhu, zazzaɓin manzon Allah ya yi tsanani gare shi. Faƙala, sai manzon Allah ya ce o'otuni, ya ce ku zo mini da wani abin rubutu, aktub lakum kitaban, domin in rubuta muku wani littafi, lan tadillu ba'dahu abadan, wanda ba ku bacewa bayan wannan littafin har abada. Fatanaza'u, sai jama'a da suke wannan gurin suka fara jayayya. Wala yanbagi inda nabiyyin tanazu'un, ya ce shi ita ko jayayya ba ta yiwa go annabi, ba a ɗaukaka sauti go annabi ko? Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi ko? Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum. Da kai kuwa gaba annabi, to duk aikin da kai ma Allah ya lalace. Faqalu, sai wasu suka ci, su wane ne suka yi wannan maganar? Su ne baƙin musulunci. Ma sha'anuhu, mi a sha'anin annabi, ahajara, shin yana sabbatu ne? Ahajara, ga hamzatul istifhami nan ko? Ahajara, shi annabi na sabbatu ne koko? Mu dai ba mu saba ganin irin haka ba, gashi kwance bai da lahiya, cikin kwana yana muna magana. Istabhimuhu, suka ce ku tambaye shi, shin maganan nan haka take, zai rubuta mana littafin nan ko dai subbatu ne yake yi? An gane? So kaga daidai wannan kalamin in mun ka ɗauka, za mu ga abin da Mala yake faɗi. Badruddin Al'aini, wanda shine mawallafin wannan littafin na Umdatul Qari, yana cewa innal ladzina qalu ma sha'anuhu, mutanen nan da suke cewa wani asha'anin annabi, ahajara aw hajara, masu faɗin waɗannan cewa shin annabi yana subbatu ne saboda rashin lafiya ta buge shi, ya ce humul ladzina kanu qaribai ahadi bil islam, su ne waɗanda ba su daɗe da shigowa musulunci ba, ba su san hukunci ba, suna yi ne bisa ga jahilci. Walam yakunu alimina, ba su zamo masana ba, bi anna hazal qawla la yadiqu an yuqala fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam, ba su san cewa irin wannan zancen bai yiwa, bai halatta a faɗe shi ga annabi ba. Kai mai ilimi in ka faɗe shi kana yin ridda. An gane? Amma su tunda ba su da ilimi ana cewa sun yi ridda. Li'annahum zannu, domin su ga tasu wautar sun zaci annahu, cewa shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mislu gairihi, kwatankwacin sauran mutane ne, min haisu tabi'a albashariya, ta fuskar ɗabi'a ta ɗan adam, cewa ɗan adam in bai da lafiya, rashin lafiya na iya bugun shi ko? Idza ishtadda alwaj'u ala wahidin minhum takallama min ghairi taharri fi kalamihi, cewa idan rashin lafiya ta doki ɗaya daga cikin mutane, yana iya yi ta sabbatu, bai ma san abin da yake faɗi ba ko? Wale haza qalu, don haka suka ce istafhimuhu, ku tambaye shi, Ko bubbuge shi ya tashi, ku tambaye shi, shin da gaske ne yake maganan nan ko kuma bugun ciyo ne? Sabba lam yafhamu muradahu, saboda ba su fahimci muradi ne ba. Wa min ajli zalika, tanan ne waqa'a bainahum at-tanazu, jayayya ta kasance tsakanin su, hatta ankara alaihimun nabi sallallahu alaihi wa sallam, har sai da annabi ya musu musu, ya ce ya za su kama jayayya kusa gare shi su watsi. Irin wannan zan rufe da shi, ya faru ga sahabbai, ba wai yau ya saba faruwa ba, su yi magana wadda ba su sani ba ko musamman saboda baƙi ne cikin musulunci, su faɗa ma annabi abin da ba su san cewa bai halatta a faɗa ma annabi ba. Abu Dawud ya zo da hadisi a littafin Sahih, hadisi na 1047 da 1531. Ibn Majah a littafin Sunan, hadisi na 1085. Imamu Darimi a Sunan, hadisi na 1572. Yana kuma Sahihul Jami, hadisi na 2212. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba sahabban shi labari, ya ce ai duk wanda ya min salati, ko bayan na yi wafati za a kawo min wannan salatin, zan ga salatin, za a ce wane ɗan wane ya yi maka salati ya kai Annabi Muhammad. Ko gobe kai ma annabi salati, annabi ya san ka, kuma zai karɓa maka, wane ɗan wane, kai ne kai min salati, Mala Aminu ne mai gyaran spiku, kai ne kai min salati, zai amsa maka a haka. To shine sai sahabbai suka ce, kaifa tu'radu salatuna alayka, ya ake bitirowa da salatin mu gare ka, wa qad armaita, baya har ka rube cikin kabari. Ana ce ma annabi ya rube, to bayan har ka rube ya za a yi? Faƙala, sai annabi ya ce musu, rashin sani ne yasa kuka ce na rube, ai mu ba mu rubewa. Inna Allaha harrama alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya'i, lalle Allah ya haramta ma ƙasa ta ci jikunan annabawa. To kaga daga nan sai suka gano cewa waccan magana da suka yi ba a yin ta ko? To su ma sahabbai iri haka na faruwa gare su. To baƙin musulunci su ne suka ce annabi yana sumbatu ne, an gane? Shi kuma Umar ya ce rashin lafiya ta yi ma annabi tsanani, mutane su sassafta mai, sannan in wani abu suka bi dama, hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. To kun kosan tun da saƙo ne annabi ke son rubutawa, in ya mutu bai rubuta saƙon nan ba, ya bar wani abu na manzanci wanda bai iyar ba ko? To annabi ya faɗi ko menene ya kaso ya rubuta. Muna da abin da annabi ya faɗi wanda shi ne yake son ya rubuta. Gobe in Allah ya so ya yarda za mu zo da shi, ga abin da annabi ke son ya faɗi, ya faɗi, ya faɗi abin nan da yake son faɗi. Gobe za mu ji ko menene insha Allah ta'ala. Ana gwada mini lokaci tun ɗazu. Akwai mutane masu buƙatar addu'o'i ko? Muna roƙo Allah ya biya musu buƙatunsu. Akwai wanda daga Gusau ne ko daga ina ne, Malam Abdullahi ake kiran shi, ya turo saƙo ta kanas cewa da Allah ya mishi addu'a, ya yi aure ya daɗe bai haihu ba, yana cikin damuwa. To muna roƙo Allah ya baka haihuwa da dukkanin sauran musulmi masu neman haihuwa. Dukkanin buƙatocinmu Allah ka san su, Allah ka biya muna. Ya Allah ka biya muna buƙatocinmu. Ya Allah ka biya muna buƙatocinmu. Akwai mutane waɗanda suke ta ɗan bugo waya kullum, suna son su yi tambayoyi gare ni, su zanka rubuta tambayoyin suna aikowa, saboda ga bincike ga kuma yanayin zafi da muke ciki Sokoto ko da yanayi, ga kura, ga shi tun fara azumin mani dai maneji ne ake ta yi, ba isassan lafiya. Sannan ga zafin masallacin nan, inda duk aka yi karatu aka gama muka koma gida kamar waɗanda suka fito a cikin kaburbura, haka muke koma gida saboda tsananin zafi. So kun ga akwai excuse, don haka su riƙa rubutuwa. Masu gaisuwa kuma su rubuta ɗai saƙon gaisuwar, zan gani kuma insha Allah ta'ala. Ina godiya ga dukkan waɗanda suke turo mini saƙon gaisuwa.
Amma yanayin ya yi yawa, da safe sai in waye gari in ga saƙo 200, kowa na son ya yi magana da ni. 200 zan yi, ko in ɗan kwanta in huta, ko in ɗauki littafi in yi bincike, ko zahin da ake ciki da makamantansu, ga wahalhalun tafsir nan da kamar yadda aka sani. An fahimci wannan? Ga mu da iya kwandishin ma daidai, amma dai injimin da ke tayar da shi kam ya dai aiki yadda ya kamata ya tayar da masallacin nan, kila sai mun kashe miliyan sannan muka iya samar da shi mai gas. Akwai wani wanda muke da shi, na san bai. Allah dai ya taimaka. Allah ya biya mana bukatocinmu. Allah ya biya mana bukatocinmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.